Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 17. Kaduna State, Nigeria. Keɓewa tsakanin amarya da ango yanayi ne da kowane ma'auraci ke son kasancewa. Haka wannan rana da dare ke da matuƙar muhimmanci gurin Nadiya da Ahmed. Bayan kasancewarsu su kaɗai, wani irin yanayi Nadiya ta tsinci kanta wanda ba za ta iya fasalta shi ba. Amma ta fi danganta shi da alhini irin na kowace amarya. Zaune take kan katafaren gadonta, jikinta sanye da lace wanda ya ci manyan ɗinki. Da shi ta zo jikinta wanda duk ya dame ta, amma tana tunanin wanka ta zama amarya mai zaƙewa, domin kuwa ko ango bai shigo ba. Tana wannan zaman ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Saurin ajiye ledar hannunsa yana mai faɗin, "My queen, wannan lullubin bai miki zafi ba?" Tsinta kanta sai da dukawa bisa jin kunyarsa a karo na farko. Fahimtar hakan ya sa shi murmusawa ya ƙarasa inda take. Ya zauna, hannunta ya kama, kana ya saka hannun a hankali ya yaye labulen da ke kan lullubin da ke kanta, wanda ya haɗa tare da ɗankwalinta. Madaidaicin gashinta wanda ya sha kitso ne ya bayyana. Hannunsa ya saka ya ɗago fuskarta yana mai faɗin, "Tsarki ya tabbata da mahallin Ubangijin da yi miki ya yi ni sannan ya mallaka min ki a matsayin matata." Kitson hannunta ya ce, "Ba zan iya rayuwa babu ke ba Nadiya, ke alheri na ce. Na miki alkawari idan Allah ya yarda ba zan taɓa guje miki ba, da lafiya ko akasin haka. Duk da ɗan adam ajizi ne, amma ina son kafin na yi miki laifi a nan gaba na nemi yafiyar yin hakan. Sannan na miki alkawarin son ki a koda yaushe, domin kuwa ina son ki. Zan yi duk iyakacin ƙoƙari na wajen ganin na zama namiji masanin addininsa domin amfanar da ke matata da kuma zuri'ar da za mu tara. Ina son a daren yau ki bani haɗin kai mu zama abu guda ɗaya akan tafarkin gaskiya." Matsowa ya dab da ita yana mai faɗin, "I've been dreaming to touch you. Duk wani kana na jikinki ina son na yi marking ɗinsa ta hanyar baki hickeys wanda zai bada shaidar ke tawa ce. I want to make love to you amma ɗin da ni da ke ba za mu taɓa manta da shi ba. Give me that chance." Wani irin soyayya ta tana faman fuskarta. Licking lips ɗinta ta ce, "Ni matarka ce, ba sai ka tambaya ba, just have your ways." Murmushi yana mai saka hannunsa a waist ɗinta ya ce, "Na sani. Ina son ya zamana ba ni kaɗai na ji daɗi ba, so nake duk da na san this is going to be your first sex. Ya zamana kina mai faɗin baby more and trust me. Ina da inches mai girma and I'm also a virgin." Saurin saka hannu ta a fuskarta saboda tsabar kunyar maganan da yi. Sau da dama akan mata kallon 'yar duniya saboda she's ambitious, amma hakan ba shine yake nufin ita ma ba little princess ɗin da mijinta zai ririta ba ce, a yayin da ita kuma take narke masa tana buƙatar shagwaɓa ta. Kai tsaye bathroom da ita wanda ta nema privacy ya bata, 'cause ya san she need time. Bayan fitowanta shi ma ya faɗa, wanda ta saurin wajen kimtsa kanta cikin kayan rigan bacci wadda sai farare. Sake ba ma jikinta kamshi ta kana ta koma kan gado ta zauna tana jiran sa. Jim kaɗan kuwa sai gashi nan ya fito da farin towel wanda yake deadly about to fall daga ƙugunsa. Kallon shi ta fara daga kan faɗaɗɗen ƙirjinsa wanda gashi madaidaici ya kwanta lif zuwa ga lafaffen cikinsa wanda ke ɗauke da packs. Ta sani ko a riga ta kalle sa ya ginu, amma bata taɓa tunanin a zahiri idan babu riga jikinsa ba haka yake. He looks yummy. Gyaran murya yana mai shafa wani serum a hannunsa. Saurin ɗauke idanun ta cike da kunya. Dan taɓa bakinsa ya murmusa ya ce, "Gulma, na san kina son abin da kike gani. Ya burge ki for real. Well, kar ki damu, a daren yau zan mallaka miki kaina." Sake kuɗin da ta cikin bargo tana mai ƙaramin murmushi tare da jin kunya ta kama ta. Bayan ya gama shirin sa ya ɗauko jallabiya ash cikin kyansa ya saka, kana ya nufi gadi ta janye blanket ɗin ya ce, "Ya fi ki tashi mu yi sallah mu gode mu mahalicci mu, dan sai da baki abinci ke ma ki bani." A yadda ya gabatar da abin da addini ya kunsa ma'aurata ya birgita, domin bata taɓa tunanin ya samu ilimi haka ba. Bayan idar wasu ya ciyar da ita duk da nuku-nukun da take masa. Kana shi ma ya ci kafin ta yi aune su ta ya kai kan gadonsu. A hankali ya fara undressing ɗinta, inda within a moment nake jikinta ya bayyana masa. Neckband ɗinta ya licking da tip ɗin harshensa, inda lokaci ɗaya ta ba da wani irin sound. Hannunsa ya sa ya kashe dim light ɗin da ke ɗakin a yayin da ya saka bakinsa daidai kunnen ta cikin raɗa ya ce, "I never had sex when I was a Christian. Be my first baby." Kafin ta ce wani abu ya capture lips ɗinta, inda ya ɗauke ta zuwa duniyar da shi ne mutum na farko da ya fara kai ta, kuma tana fata ya zama mutum na ƙarshe. Adamawa State, Nigeria. Bangaren Abdul Ango Abdallah da amaryarsa kuwa, a ranar da aka kai ta bai samu shiga sashen ta ba. Duk da kuwa da zumuɗin da yake kan Hafsa, saboda yan uwanta da suka zo ya ba su damar zama tare da ita tunda masu nisa ne, wasu ma baya tunanin za su ƙara dawowa daga wannan zuwan. Washe gari kuwa bayan kowa ya watse ya kira Fauza sashen Namir, inda nan ya kwana. Kallo ɗaya mata ta ce, "Brother, ka gaji da haɗuwa." Kallon kansa ya a madubi. Sai yake cikin brown kaftan na yadi.
Mai kyau da tsada. Yana mai gyara hular kansa ya sa ya ce, "Kin tabbata? 'Cause ina son matana idan ta kalli ne zama tana tuna irin kyan ɗin da na yi mata." Alamun foza ta yi da hannu ta ce, "Hamma Abdallah, da gaske nake, you look good. Ka san fa gidan nan daga ni a kyau sai kai. Ni ma ɗin da kaɗan na fika kyau." Dariya ya saka yana mai nuna ta da yatsa ya ce, "Wannan yarinyar, Allah ya shirya minki." Leda da ta shigo da ita ta miƙa masa, wanda take ɗauke da kaza amarya da fresh milk. Karɓa yana fara da murmushinsa. Ya ce, "Ƙanwata ta zama abokin yaya. Kin san ni bana ba da abokai. An bana ganin amfanin kowa wani aboki ya raka da ɗakin matana." Murmushi ta ce, "Kai ma dai Hamma, ka san dai ka sai dai ka dai sai dan Hamma Umar baya nan ne. Da dan na san shine right hand man ɗinka. And da muka yi waya jiya ya ce na wakilce sa, wanda gashi nan ina yi without complaining." Dan taɓa baki ya ce, "Zan je maka ɗin ai. Sannan zai amsa query ɗin dalilin soyayya da ƙanwata. Kar ya ga tun yarinta muka tashi, idan abu ya haɗa da ahalina bana wasa." Kunya ce ta kama ta, ta saurin juyawa da gudu dan bata taɓa tunanin Abdallah ya san tana soyayya da abokinsa Umar ba. Dariya ya sa ganin abin da ta yi, kana ya nufi gurin sanyin idaniyarsa. Ko da ya isa, ƙofar falon a buɗe yake, don haka yana shiga ya kulle, sannan ya rage hasken ya nufi ɗakinsa. A kashe hasken yake, don haka ya kunna mara haske sosai yana mai faɗin, "Nur, kina ina haka?" Kan gado ya hango ta a gundune, da sauri ya haura yana mai sake kiran sunanta. Tana jin sa amma ta kasa amsa masa saboda azabar da ke cinta, wanda ita ɗaya ta san me take ji. Dagowa ya cikin rudewa ya ce, "Menene ya faru?" Hannunta still na kan mararta. Wata irin shagwaɓe masa ta ce, "Ni mara na ke ciwo, I'm having cramp." Cike da kulawa ya ce, "Subhanallahi, shine baki kira ni kin faɗa min ba kika dawo kika kwanta da ciwo?" Cikin muryar da ke ɗauke da siga irin ta mai ciwo ta ce, "To ai ni wayana ya mutu kuma ban iya sawa a charge ba, an dama ina yi ne na saba." Cike da kiɗimewa na ganin yadda take jin ciwon ya kwantar da ita yana mai faɗin, "Bari na je na kira mami." Da saurin sa ya nufi sashenta ya zo da ita. Injection mami ta bata tana mai faɗin, "Menstrual cramp ne, amma tunda na bata alluran nan za ta samu relief." Sauke wani gwaran numfashi yana mai faɗin, "Alhamdulillah." Saurin takawa gare ta yana mai faɗin, "Sannu Nur." Cike da kunyar kasancewar mami a gurin ya saka ta dukar da kai. Murmushi mami ta ce, "Kai ne dai maganin matsalar, 'cause mostly yana tafiya ne da sexual intercourse, wanda sadly a yanzu period ya bata maka." Wata irin kunya ce ta kama su baki ɗaya kamar su nutse, kar ma a ce Hafsa. Tasowa Abdullahi ya ganin za ta sake magana ya ce, "Mami, please." Murmushi ta ce, "I'm here a matsayin doctor ɗinku ba mamanku ba." Gani yana Hafsa ta shiga awkward position ya saka ta basu guri, still tana mai sake tsokanar su. Tana fita Hafsa ta jawo bargon da ke gefenta ta lulluɓe baki ɗaya har kanta. Dariya Abdullahi ya sa ya tako inda take zauna kusa da ita yana mai faɗin, "Love, kin ji abin da mami ta ce ba? We need to become one idan muna son ciwon nan naki ya warke." Sake dunkula kanta ta ce, Ni ka bari, bana so." Dariya ya sa ya ce, "Ya kike so na daina magana bayan ina faɗa miki waraka ga cutar ki? Kin san ni idan abu akan ki ne babu extent ɗin da ba za ni ba, kaske ce ni." Tashi ya rage kayan jikinsa ba tare da wani disappointment ba, domin dama ya saka a ransa ko da ya zo Hafsa ta nuna masa tsoron mu'amala da shi ta hanyar saduwa, zai lallaba ta kamar kwai ya tarbe ta cikin so da ƙauna. Kan gado ya fada ya kwanta gefen gefen ta, bargo ya yi lifin ya jawo jikinsa. Babu musu wannan karanta lafe kanta a jirginsa cikin wani irin yanayi ta ce, "Ka yi haƙuri, the first night ɗin mu had to come with my period." A hankali ya shafa kanta ya ce, "Insha Allah muna da rayuwa mai tsayi a tare. Na san kuma yau ba ranar da zan same ki ba ne, amma ki sani na zama ke kin zama ni and I'm ready to wait for you." Wani irin sansa da ƙaunarsa ta ji ya ratsa ta kowane sashen jikinta. A hankali ya ce ta ce, "I love you to the moon and back." Kissing goshinta ya ce, "I extremely love you too, wifey, and I can't wait to show you that." Cikinta ne ya kugi wanda yake nuna bata ci abinci ba. Ta ki ɗauke ta domin bata abinci, bata masa gardama ba 'cause she's starving like hell. Sai da ya tabbata ta ci ta ƙoshi kafin ya sure ta kamar yadda ya ɗauko ta ya mayar kan gado. Zaunar da ita idan cikinta ya sauka. Ya juya dan sauka ta kamo hannunsa, juyowa ya sake idansa cikin nata kafin ya ce wani abu ta jawo sa ta capture lips ɗinsa cikin rashin tsammani. Murmushi yana mai mata responding cike da passion wanda ke sata tunatar masa da adadin san da suke ma juna. Da haka ya cuddling ɗinta har bacci mai daɗin gaske ya awon gaba da su, wanda babu ɗayansu da ya taɓa samun irinsa. Baki ɗaya kwanciyar hankalin da suka nema sun samu, domin kuwa kowa a gidansa idan ka kalla suna zaune ne cikin zaman lafiya mai daɗi. Idan kana kallon rayuwarsu ba za ka ce akwai wani abu behind it ba, kar ma a ce yadda haɗin kai na ahalin yake. Idan ba wai an faɗa maka ba, ba za ka taɓa cewa wai yaran Umaima shi da kowa da ubansa ba. Aure uku da ta yi ta yadda babu daɗi, ta yadda babu daɗi, amma ta gamsu da cewa duk wani abu da Ubangiji ya tsara maka shine gaskiya. Babu wani abu bayansa, sannan baya taɓa ɗora maka abu wanda ya fi ƙarfin kanka.
Sannan every failure is a blessing, domin kuwa mutane da suke jerin ganin failure na aurenta sun fi masu fatan ɗaurewa. Taro ne suka tsantsara na family bayan wata guda da auren su Nadiya, duba da yanayi na kowa zai tafi. 'Yan uku za su koma makaranta, Abdullah kuma da matarsa Adamawa domin gaida iyayen Hafsa, daga nan kuma za su wuce Makka domin aikinsa, yayin da Namir Baba Bulame ya yanke musu ranar zuwa Kamaru. Wanda tafiya ce yake son su yi baki ɗaya domin kwantar da iyayen Jamaima hankali akan tana cikin hannu mai kyau. Ile kuwa ranar Saturday da ya zama na weekend suka ɗugunzuma wajen tafiya masarautar. Tunda jirgin su ya tashi, ƙirji Jamaima ke dukan tara tara. Wanda Namir ya kula da yanayinta, cike da kulawa ya kama hannunta yana mai shafa hannunta a hankali cikin sigar lallashi. Ajiyar zuciya ta ce, "Babe, I'm scared, ban san ta inda zan fara da iyayena ba." Sake rabin hannunta ya ce, "Komai zai daidaita, insha Allah babu wata babbar matsala. Kar ki manta da Grandpa Bulama a wannan tafiyar, da Abu da Papa da Mami da Ummu, ga nan su Abdallah. Su kansu za su san guduwanki mai amfani ne, after all ga ɗan Abba a ciki." Tsintar kanta sai da murmusawa tana mai faɗin, "Stop joking a moment ɗin nan, abin da na yi musu ba daidai bane ba." Kada kai ya ce, "Na gamsu ba daidai bane ba. Amma abin daɗi ne da ya zama na kin dakatar da su daga aikata abin da yake ba daidai ba. Domin kuwa da kin zauna za su yi miki aure ne, wanda haramun ne saboda kina da aure na. Wanda ko da babu iyayenmu halastacce ne, duk da wata mazhaba kan ce babu a yanayin waliyai bai halatta ba. Amma a musulunce mun san ya halatta tunda an shaida kin karɓi sadaki an ɗaura, wanda dama aure shaidu yake buƙata. Da haka ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi da ikon Allah." A haka Namir ya ringa assuring Jemima har suka isa ƙasar. Already dama kafin isar su, Grandpa Bulama ya saka an sanar da Sarki Ra'is maganar zuwansu ta hanyar connection. Duk da babu abin da ya taɓa haɗa su, amma mahaifin Jemima ya saka aka shirya tarba, tun da shi ɗin sanannen mutum ne, wanda zuwansa gurin mutum ba zai taɓa zama sharri ba. Ko da suka iso, sarkin da kansa ya aika a ɗauko su a airport. Kallon Jemima kawai direban da aka aika ya ɗauko su yake, dan ba zai taɓa manta fuskarta ba, duk da kuwa baƙo ne shi. Fuskarta ta yi matuƙar yawo, domin mahaifinta lokacin da ta ɓata ya saka miliyan 2 a kuɗin Najeriya ga duk wanda ya kawo ta. Ƙasar ta ɗauki ƙara akan wannan offer da Sarki Ra'is ya bada, haka zalika matasa suka yi ca wajen neman Jemaima. Tashin hankali kuwa babu irin wanda Haris bai shiga ba, domin wannan ganganci shi Jemaima ta yi wa, don haka har a ranar bai daina neman ta ba. A duk inda tunaninsa ya kai masa za ta je. Ƙarshe kuwa da ya yi yunƙurin kashe sarki aka ɗaure sa. Ko da suka isa masarautar, babban sashe da ke ɗaukan baƙi aka kai su. Gurin ya gaji da haɗuwa da girma. Kafin isowarsu kuwa makil aka cika ɗakin da kayan cima na alfarma domin tarbar su. Ba su da zuwa ba sarki ya bayyana domin girmama baƙin nasa. Fadawa suka fara shigowa, kana Sarki Ra'is a baya. Ko da ya shigo, idanunsa ba su sauka akan kowa ba sai akan batacciyar diyarsa. Wani irin abu ne da ke zuciyarsa wanda ba zai iya fasalta menene ba, domin kuwa yanayin rabansa da shi tun lokacin da aka sanar masa da sanauriyarsa ta haifi Jamaima. Take ruwa ya kawo a idanunsa. A hankali Jamaima ta tashi ta nufi gare tana mai fashewa da kuka. Gana aka yi sa fadawan darewa domin ba su guri. Kan gwiwanta ta zuba ta saka kuka sosai, saurin goge ƙwallo da ke ƙoƙarin kunyata sai ya duka ya kamo ta ya rungume ta. Kafin ka ce menene mahaifiyarta ta zo gurin, wadda tun tafiyar Jamaima bata kuma lafiya ba. Amma da labarin zuwan Jamaima ya riske ta, babu shiri ta taso ta zo. Tana kuwa shigowa bata ma kula da mutanen da ke gurin ba, ta ce, "Yarinya ta." Jin muryar ta yasa Jamaima raba jikinta da mahaifinta, ta nufe ta tana mai faɗin, "Uwata." Wani irin kuka mahaifiyarta ta saka kana ta rungume ta. Kafin ka ce menene maganar dawowar Jamaima ya zagaye gari kamar bonfire. Zama suka yi domin tattaunawa da sake ma iyalan Bulama godiya, domin kuwa dawo musu da Jamaima da suka yi ya fi musu masarautarsu da abin da ke cikinta. Cike da natsuwa Grandpa Bulama ya musu bayanin duk wani abu da ya faru, kama daga aurensa a China har zuwa Najeriya. Haƙuri ya sake basu da cewa, "Mun yi muku ba daidai ba da ba sanar da ku kai tsaye ba lokacin da ta zo gare mu, duk da kuwa ta zo da halayya mafi muni da babu wanda zai so ɗiyarsa mace ta kasance da shi. Da haka muka hukunta ta, muka ɗora ta akan hanya wadda ta dace. Sun yi auren da suka yi babu manya shine babban laifi. To alhamdulillah, a yanzu diyar kuwa ta ce daban, domin kuwa an samu canji sosai a yadda ta zo. Yanzu abu guda ya rage, wanda shine ku yi haƙuri ku karɓi aurenta, domin kuwa a tare da ita akwai rabon shi Namir ɗin. Gashi nan bayan wata da suka aikata ba shi da wani aibu, sannan ba wai dan yana jika na bane ba. Ku je ku yi bincike, idan kuka ga halayyarsa ta banza, to ni da kaina zan saka ya sawwaƙe mai ita Jamaima ɗin. A yanzu kuwa ga ta na yadda kuka ce haka za a yi, domin haƙƙin ku ne." A yadda suka yi tunanin iyayen Jamaima za su ɗauki abin, ba haka bane ba, domin kuwa sosai suka nuna farin cikinsu da ya zama na Jamaima ta faɗa hannun mutanen kirki.
Nuna matuƙar da na sanin wajen hanyar da suka ɗauka na nuna mata soyayyar banza da izzar mulki wanda ya so ya kai ta ga halaka. Bayan sada zumunci wanda ya wakana tsakanin ahalin biyu da samun daidaituwar iyayen Namir, suka wuce suka bar shi nan da matarsa akan su kwana 2, in ya so idan za su koma Najeriya iyayen da su biyo su su ga inda ɗiyar tasu take. Bayan komawa su gida, tafiya Abdullah da matarsa Hafsa ta kama zuwa Saudiya, inda ya saka ranar zuwa Katsina domin gaida iyayenta, duk da ko mahaifinta ya ce kar ya damu, amma ganin cancantar haka ya ga ya kamata a ce sun je ɗin. 'Yan uku suka fara wucewa New York, kana Abdullah da Hafsa da Anti Shatu suka tafi garin su Hafsa. Sanin zuwan su ya saka Malam Balarabe yin nan da nan ganin ya nema ma yarinyarsa mutunci. Dan bayan bikinta har gyaran gida yayi, abinci ya ba da aka masa a waje, sannan wace ce Laure, matar da bata sake hali. Habaici kuwa da zage-zage babu wanda bata saki ba, amma ya mata banza tunda ya san a wannan gejin sai dai ta yi zagin, domin kuwa ya fi ƙarfinta. Sannan duk wani abu da take masa kuwa ya karye, domin ɗiyarsa yake son dama ta samu nutsuwar gidan miji. Kuma burinsa ya cika, alhamdulillah, aure kawai ya rage masa dan har mata ya samu. Tarba ta mutunci ya musu kamar shine macen gidan. Kafin ka ce menene, labarin zuwan Hafsa ya karaɗe gari, wanda ya jawo 'yan tsurku zuwa ganinta. Hasiya da ke zaman zawarci gida kuwa babu abin da take ma Abdullah sai shishigi, tana addu'an Allah ya sa cikin shishiginta ta yi da wani abokinsa. Motel Abdullah ya sama wa kansa da ƙyar, duk yadda Malam Balarabe ya yi ya kwana gida dan suna da masauki, amma yadda Hasiya ke shige masa hankalinsa bai kwanta da yarinyar ba. Da haka ya tafi akan da safe zai dawo, inda a ranar dama za su wuce. Ƙawayen Hafsa da dama sun zo, ciki kuwa har da Hauwa da Lawisa da ta yi aure a Doro. Tsokanar ta kuwa wata ringa yi akan ta ƙwace mata crush, dama shi ta bi Adamawa. Washe gari da rana suka wuce bayan 19 ta arziki da Abdullahi ya ma 'yan gidan da 'yan gari. Bayan komawarsu Adamawa kuma da kwana 2 suka wuce Makka, inda suka buɗe sabuwar rayuwarsu cikin aminci da ƙauna. Bayan shekara 4, New York City, Green Sea Palace. Organized guri ne wanda sai ka tara zaka kama shi saboda tsadarsa. Amma a guri na zuri'a tasu is just a piece of cake. Baki ɗaya ahalinsu na gurin, wanda ƙaramin taro da Grandpa Bulama ya haɗa ma 'yan uku da murna gama karatunsa a cewarsa. A ƙasar da suka ƙare karatu a nan ya kamata a taya su murna, ba wani guri ba. Don haka suna gama taron su na makaranta wanda kwansu da kwarkwatarsu suka je suka nufi Green Sea. Namir ya zo da twins ɗinsa Afra da Afrin. Abdallah ya zo da yaransa Muhammad, Nadiya ta zo da yarinyar ta Fatima, yayin da Abu, Ummu, Affan da Afnan ƙannan Imam Faki baki ɗayansu suka halarta. Ciki kuwa har da gariyar gidan Grandpa Bulama da masu so da wanda ma babu wanda za su yi, amma a fuska ba za ka ce haka ba. Dama kowane ahali ya ƙunshi haka, addu'ar mu kawai shine Allah ya sake haɗa mana zuri'a baki ɗaya. Washe gari suka wuce Najeriya baki ɗayansu. Zazzane suke lokacin dinner baki ɗayansu da ƙoƙarin da ƙarin jikoki domin yin breakfast. Afra, yarinya yar kimanin shekara 4 ce, ta kalli Muhammad wanda ke tsaye cike da iyayi ta ce, "Ya Muhammad, ijlis mana." Baki ɗayansu suka saka mata dariya banda ita da ta haɗa rai cike da pouting lips ɗinta irin na mahaifiyarta Jemaima. Kansu ita take kama da ita sosai. "Mene kuma kuke min dariya? Ai kun san ba wani Hausa yake ji ba." Zama yana mai kallon cikin Hausarsa da ba ta fita sosai ya ce, "Ummi na bani Hausa." Dariya sosai sauran jikokin suka saka suna tsokanarsa. Har sai da mami ta sa musu baki suka bari, kana suka fara cin abincin su gwanin ban sha'awa. Rayuwa cikin ahalinsu rayuwa ce gwanin ban sha'awa da zaman lafiya, duk da kuwa kowace zuri'a ta ƙunshi up and downs nata. Alma alhamdulillah, ɓangaren haɗa kansu abu gwanin burgewa. A gidan Namir yana zaune lafiya da matar shi da yaransa, wanda bayan haihuwarsu ta fara aiki a kamfani ɗinsa. Yayin da Nadiya da mijinta da yarinyar su ma suke aiki cikin haɗaka. Bangaren su Abdallah kuwa bayan haihuwarta ya maida ta makaranta nan cikin garin Makka, inda ta ci gaba da karatunta wanda ta ɗauko farko. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu, in which they live happily ever after. Alhamdulillah, anan da sauke ta sauke birinta, ni ma anan na ajiye nawa karatun domin na huta. Ta masu sauraro, mu haɗu da ku a wani tafiya, sannan ina fatan wannan littafin ya nishaɗantar da ku, ya wa'azantar da ku, sannan kuma kun ilmantu. Mu kwana lafiya.